Ƙasan nan, ina so ne sako ta je har presidency akan maganan talakawan ƙasan nan da maganan NECO da WAEC. Ban sani ba ko wakilan jama'a, sanatoci da reps da gwamnoni da suke jihohi, ko ba su da labari akan tsari da federal government ta cire akan NECO da WAEC a daidai lokacin da muke fama da wannan halin, lokacin da ake bukatan 'yan bandit, 'yan uwanmu wanda ba sa makaranta, ake bukatan a ɗauke su su koma makaranta secondary school. Mutumin da kwata-kwata karatun bokon ma ba ta jikinsa, ba ma ya jin shi fa yana da bukatan yi. Kai, akwai wanda ma suke da fahimtar wannan karatun bokon a cikin Fulani da ake da su a ƙauyuka, su ma suna ɗauka ma haramun ne. To a daidai wannan lokacin ake bukatan fa a hana su bandit, a ƙwace makamai a hannunsu, a raba su da satan kayan mutane, su komo makarantun addini da makarantun boko domin su samu ilimi na zamani da ilimi na boko. To na kasa gane wata irin gwamnati ne da wani irin mulki ake mulkanmu. A lokacin ne kuma za a ɗauki kuɗin WAEC, kuɗin WAEC, a ce duk student ɗaya zai biya ₦50,000 Remita. NECO 50,000 Remita, kuma za ka je ka biya. Yanzu idan kana da yara 17 a gidanka, biyar za su yi NECO, nawa za ka biya? 50,000 sau biyar nawa, malam? 250,000. A lokacin da manja nawa ne, nawa ne gwangwamin manja? 350, 400. To da kuɗin manjan za ka ji, ko da kuɗin shinkafa, ko da kuɗin biya masa kuɗin makaranta, wa'annan wanda za su yi NECO? Kaga dole kenan yanzu bukata ake yi wanda suke cikin makarantar su dawo. Shi kuma wancan wanda muke bukatan ya ajiye makami, ya daina kashe mutane, ya daina bandit, ya daina kidnapping, ya komo ya zo ya yi karatu don ya amfani kansa. To ka saka kalan irin karatun da kuɗin makarantar da ba za a iya ba. Kana ganin mutumin da wanda yake ciki ya san darajar karatun ma zai iya fita saboda kuɗin, ballantana wanda ake bukatan yayi. Kai kana tsammanin yanzu Bafulatanin da bai san darajar karatun ba zai sai da saniyansa ya cire 50,000 ne biya? Kana tsammanin Bafulatani zai iya sai da ragonsa ya biya kuɗin NECO? Na kasa gane wa irin ƙasa muke ciki ne. Wai ina hankalinku ya je ne kan? Ina sanatocinmu? Ina reps wanda muka tura su suke wakiltar mu? Ina suke? Ina gwamnoninmu? Me yasa ba za su yi magana kan wannan abun ba? Me yasa ba za su yi magana kan wannan abun ba? Aiki ne wanda zai fara a zuwa shekara na nawa? 2027. Tsarin yadda suka faɗa, sun ce the Federal Ministry of Education initially announcing a uniform registration fee akan 50,000 naira for each student ba, 50,000 naira. Eh, wannan for both WAEC and NECO ne, Senior Secondary School Certificate Examination. Wannan ne, wannan ya tattara kowa da kowa sai ya biya wannan kuɗin, amma zai fara ne on 2027. Yaranmu, yaro ɗaya za ka biya masa 50,000, ina za ka samu? A ina za ka samu wai? Fi sabilillah, ina za ka samu? A lokacin da mafi karancin albashi ₦70,000 ne. Yanzu yaron kaɗai zai tafi da mene? Hudu bisa uku, hudu bisa biyar na me? Na albashinka, saboda zai zana WAEC, saboda zai zana NECO. Wani irin kasa muke ciki ne? Ina kuke so ku kai mu? Ina kuke so ku kai mu ne kan man fetur kun ki saukewa? Ɗan karatun da ɗan talaka zai makale a jiki, yanzu ana so dole dole sai ya fita cikin makaranta. Wato damuwar ku shine matasan mu su fito daga cikin makaranta su zo su yi ta muku bangan siyasa ko? Daga nan kun koya musu shaye-shaye, kun koya musu ta'addanci, kuma daga baya bayan kun hau kan mulkin ku zo ku dinga ba da umarni ana kama su ana harbe su. Wannan shine sakamakon da za ku mana. Saboda haka sako ta kaiwa dukkanin waɗanda suke da ruwa da tsaki da sauran manya-manyan ƙasan nan. Wannan tsarin ba fa tsari ba ne. Wa muna kira zuwa ga sanatocinmu na arewa da na kudu gaba ɗaya, Wannan matsalan ku yi tackling ɗinta kafin ta girma. Kuma muna tura saƙo wa ita gwamnati mai ci da jam'iyyarta. In a haka za a taho, kun taho kun kakaba mana tax, kun daga subsidy, kun daga subsidy. Kuma yanzu 'ya'yanmu da suke karatu kun zo kun kakaba kuɗi na WAEC da NECO. Wallahi ina mai tabbatar muku, insha Allahu ta'ala, Allah zai mana maganin ku. Yawa, in Allah ya yarda sai Allah ya maganin ku. Da ikon Allah sai kun riga rana faɗuwa. Yawa, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Na malam, sun janye? Okay, an janye jiya officially. A to, alhamdulillah. To nawa suka bari yanzu? To dama dama. To yadda aka daga wannan, in ya tabbata officially an daga, to su dawo mana da subsidy mu. A to kenan ashe za a iya dawo da subsidy, malam. Yawa, mun ji kun daga NECO da WAEC. In ya tabbata, yawa, in ya tabbata sun daga maganan kuɗin mene, NECO da WAEC, tunda yanzu ake sanar da mu akan cewa an daga. Jiya ne suka daga? Okay, amma ya tabbata officially an daga? Sun daga. To in an daga, to a dawo mana da subsidy. Yanda aka daga wannan, mutane sun abin nan, sun yi korafi, to muna korafi akan subsidy ma. A dawo mana da subsidy dan kuɗin mu ne. An ce ba san inda kuɗin yake ba, mu mun san inda yake yi ai, tunda gashi nan muna wahala. A'a, kai ne baka gane inda kuɗin yake yi ba, mu mun gane inda kuɗin yake yi, tunda aka daga a wahala muke. Yawa, to Allah madaukakin sarki ya sa yadda aka daga kuɗin NECOn nan da suka ƙara kuɗi, Allah ya sa ba ƙofar rago suka mana ba. Eh, to yadda suka daga shi, su dawo mana da subsidy kuma da suka daga. Yawa, man fetur ya zamo 200. In ba man fetur ya koma 200 ba, akwai damuwa. Yawa, Allah ya sa mu dace. Mu je karatu. Dama na tsaya ne na ce wannan sai na taba shi. Eh, saboda ai matsala ce da ta shafi al'umma, malam, wannan. Yawa.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.